Nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun yi bayani yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya zauna da waɗanda Allah ya jarabce su ta hanyar rasa wasu sassan jikinsu, kamar kurame da kutare da guragu da makafi, da waɗanda aka jarabce su da rashin hankali ko taɓuwar hankali. Idan Allah ya sa akwai ɗan uwanka a ciki, ko akwai danginka a ciki, ko maƙotanka, ko sauran musulmi da suka gamu da irin wannan nau'in jarabawa, ya ya kamata ka zauna da su? Yaya Annabi alaihi salatu wassalam ya zauna da su, yaya kai ma za ka zauna da irinsu? To mun ji wannan bayani, kuma wannan shiri namu na addini da rayuwa muna ɓangaren da muke kira shi da taken koyi da Annabi shine mafita. Yau kuma za mu duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da mutanen da suka gamu da ibtila'i da masifu. Bambancin wancan da wannan, wancan zaunannen jarabawa ce, wanda ke da hannu da wanda ba shi da hannu ya ma haƙura da hannun, makaho ya haƙura da idon, gurgu ya haƙura da ƙafar, kuturu ya haƙura da yatsun, bebe ya haƙura da muryar. Masifarsu zaunanniya ce, don haka su ake kiransu masu larura ta musamman. Wannan kuma zai magana akan wasu mutane da suka gamu da jarrabawa, irin wanda ibtila'i zai faɗa masa, yana da arziki ya tsiyace, ko yana da mulki mulkin ya suɓuce, ko kuma yana da kuɗi ya samu asara, ko dai ya gamu da wata jarabawa ta yau da gobe wanda muke gani yau da goben tana faruwa. Allah ta'ala cikin hikimarsa ya riga ya ƙaddara cewa rayuwa ba za ta zama daidai wa daida ba, kuma rayuwa ba za ta wa mutum daɗi ta kowane ɓangare ba. Dole sai an gamu da jarabawa. Tubi'at ala kadarin wa anta turiduha safwan min al-aqza'i wal aqdari. Ita duniyar nan an riga an gina ta akan a gurɓace take, kai kuma kana son ta dawo maka fes fes, kuma ba zai yiwu ba. Samaniyatun tajri ala nasu kullihim, fala budda lil insani an yalqa samani, an yalqa samaniya, fala budda lil insani yalqa samaniya, sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa su'umun wa afiya. Duk mai rayuwa a duniya sai ya gamu da abu takwas, sai ya gamu da samu, sai ya gamu da rashi. Sururun, taran sai ka gamu da farin ciki da jin daɗi da murna da fara'a da sakin fuska da walwala. Wa huzunun, wataran sai ka gamu da baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa da tashin hankali da tsorata da firgita da razana da kaɗuwa da makyarkyata da ɗarɗar. Wajtima'un, wataran sai an haɗu da wanda ake so, ga ƴan uwa, ga dangi, ga aminai, ga maƙota, ga iya, ga baba, ga ƴan uwa, ga masoya, duka ana tare. Wa furqatun, wataran kuma sai a ce baba ya rasu, baba ta rasu, inna ta rasu, gwagggo ta rasu, kaka ya rasu, na wajen uwa, na wajen uba, ta wajen uwa, ta wajen uba, mama ta rasu, baba ya rasu, ƴaƴa sun rasu, mata sun rasu, dangi sun rasu. Wannan jaraba sai an gamu da ita. Wataran ana ji ana gani za a ɗauki masoyi a yi masa wanka, a kai shi kabari a binne shi. Wa usurun, wataran za a samu kai a cikin ƙunci, a rasa, ko ana da shi a kasa sarrafa shi, ko a kasa samu. Usurun wa yusurun, wataran kuma a samu yalwa, a samu jin daɗi. Summa suqumun wa afiya, wataran kuma a wayi gari ga abincin amma ba za a iya ci ba saboda rashin lafiya. Rashin lafiya da ciwo da larura, duka waɗannan abubuwa ne na jarrabawa da Allah ya ƙaddara za a samu mutum. Wanda yake son ya samu rayuwa cikin jin daɗi na dindindin da kuma lafiya ta dindindin ba tare da wata jarrabawa ba, to gaskiya bai fahimci ma meye rayuwa ba. Da haka ɗan adam a wannan duniya sai ya gamu da jarrabawa, Imma a dukiyarsa ko a jikinsa ko a iyalinsa. Amma abin da yake kashe wutar wannan bala'in, yake kawo mutum sauƙi, ya ji raɗaɗin ya yi masa sauƙi, shine san cewa kowace musifa ta zo, to lokaci gare ta, ita ma ajali gare ta musifar. Shi ma daɗin ajali gare shi, shi ma ɗan adam ajali gare shi, ita ma duniya ajali gare ta. Wannan ne yasa wa yawmun alaina wa yawmun lana wa yawmun nisa wa yawmun nusar. Wata rana taimaka daɗi, wata rana taimaka zafi, wata rana ka tashi cikin farin ciki, wata rana ka tashi cikin baƙin ciki. Shi sa Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa man yuridillahu bi khairan yusib minhu, wanda duk Allah yake nufin sa da alheri to sai ta ganin jarabawa iri-iri, kamar yadda Bukhari wata mai lamba ta 5645. Shine Malam Baji yake cewa sai Allah ya jarabci mutum da ciwo ko rashin lafiya, ko ya jarabce shi dai da kowane irin jarabawa dai wacce Allah ta'ala ya kaddara za ta same shi. Kuma akwai hadisi daga Anas dan Malik wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi mai lamba ta 2396, Ibn Majah ya rawaito shi mai lamba ta 431, a cikin Sahihul Jami shine mai lamba ta 2110. Annabi alaihi salatu suna cewa azamul jaza'i ma azamul bala'i, babban sakamako yana tare da babban jarabawa. Inna Allaha iza ahabba qauman ibtalahu, idan Allah yana son mutane sai i jarabta su. Kamar radiya, wanda ya saki jiki ya yarda daga Allah ne, ya mai da al'amari ga Allah, falahur rida, sai yarda ta tabbata a gare shi. Wa man sakhita, wanda ya fushi ya nuna bacin rai da hukuncin Allah, falahu sakhtu, sai fushi ya hau kansa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama idan mutum musifa ta same shi ta rashin masoyi, ko musifa ta same shi ta rashin abokin zama, ko makamancin haka, mutum ya rasa matarsa ko iyayensa ko iyalansa ko yayansa ko jikokinsa, Annabi alaihi salatu wasallam yakan je ya masa lallashi, ya masa ta'aziyya. Usama zo da yake cewa ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Zainab ta aika masa cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, ga ɗanta yana cikin magagin mutuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika mata da sallama, ya ce inna lillahi ma akhaza wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wa tahtasib. Haƙiƙa abin da Allah ya karɓa nasa ne, abin da Allah ya bayar ma nasa ne, kuma komai a gurin Allah yana da iyaka. So da haka ta yi haƙuri ta nemi lada. Sai ta aikawa Annabi sallallahu alaihi wasallama tana masa magiya lalle ya zo. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya tashi tare da rakiyar Sa'ad bin Ubada da Mu'azu dan Jabal da Ubay dan Ka'ab da Zaid bin Sabit da wasu mutane. Sai aka ɗaga Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan yaro dan gidan Zainab yana shashshekin mutuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama idansa ta zubar da hawaye. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas wanda yana cikin tawagar, Sa'ad bin Ubada yana cikin tawagar, sai ce ya Rasulullah, ya na ga kana hawaye? Wato shi a zaton Sa'ad ya ɗauka dukkan dangogin kuka ko da na zubar da hawaye ne wato haramun ne. Shi yasa da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuka yake tambayan sa ƙarin bayani. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hazihi rahmatun ja'alaha Allahu fi qulubi ibadihi wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama. Sai ce wannan hawaye da kaga ina yi saboda na ga abin tausayi, ana cirar ran yaro, na ga abin tausayi. Wannan rahama ce da Allah yake sawa a cikin zukatan bayinsa, kuma Allah yana jin kan masu jin kai ne daga cikin bayinsa. To wannan wato abu da ya faru, wannan kisa da ta faru, akwai darussa da yawa daga cikinta. Daga cikin darasin shine wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna wa ‘ya'yansa ƙauna, mazansu da mata, kuma yadda yake damuwa da sha'aninsu. Kana babban malami ko kana babban attajiri ko babban ɗan kasuwa ko babban ma'aikacin gwamnati ko babban ɗan siyasa, ‘yarka ta gayyace ka gidanta, ka je kuma ka Ɗauki sahabbanka ka je, ka ɗauki abokanka ku je. Wannan hali ne na girma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga abin tausayi, ɗanta ana cirar ransa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hawaye. Yin wannan hawaye yasa wancan sahabi yake ga to ai Annabi ya hana kukan mutuwa. Sai Annabi ya ce wannan da ka gani ba kukan mutuwa ba ne, wannan tausayi ne da rahama Allah yake sakawa a cikin zukatan bayinsa, kuma masu jin tausayi kaɗai Allah yake jin tausayi a cikin bayinsa. Wani hadisi Bukhari ta mai lamba ta 1284, Muslim mai lamba ta 923. Sannan wannan hadisi ya nuna mana halaccin aiwa mutum magiyan ana son ya zo guri, kace dan Allah ya daure ya zo. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bata haƙuri ta kwantar da hankalinta, tace lalle tana son dai Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tashi ya je. Sannan kuma wannan hadisi ya nuna mana halaccin a tashi a je a duba mara lafiya, ko kuma a tashi a je ta'aziyya. Sannan kuma wannan ya nuna mana halaccin mutum in ya maka magiya ka tashi ka je don ka kasa shi ya rantsuwa kuma ya karya. Kuma a wannan hadisi akwai umarni ga wanda Allah ya jarabce shi da wata musifa da ya haƙuri tun kafin abin ya faru, domin idan abin ya faru ya sa masa yarda a zuciyarsa. Sannan kuma ba laifi mutum za shi wata ziyara ya nemi abokan rakiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi sahabbai a nan suka yi masa wato ainihin rakiya. Sannan wani hadisi yana nuna mana fa'idar a fara yin sallama wata ran kafin a yi magana. Kuma komai ƙanƙantar mutum in ana da alaƙa da shi ana iya zuwa a dubo shi, ko da wanda zai dubo shi ya fi kowa daraja. Sannan kuma halaccin amsa wa mutum tambaya da abin da ya rikitar da shi, domin shi Sa'adu bin Ubada yana ga kamar da aka ce kada a yi kukan mutuwa, sai ya ɗauka ana nufin kada a zubar da hawaye, kada a nuna damuwa. Shi wanda shari'a ta hana ihu da kururuwa da ake a zamanin jahiliya, da dukan jiki, da kuma kururuwa da yaga da tsefe kai da zuba ƙasa a ka, boda, bureɗe da boda da ake yi, to wannan shine shari'a ta hana, wanda kuma a wasu gurin har gasa ma yake komawa cewa an yi mutuwa a wancan, mu je mu yi musu kuka yadda su masu kai mana kuka, har biki ake mai da shi. Kuma har da ma masu haya, a ɗauko ƙwararrun masu kuka su zo su yi kuka a biya su. Nan kuma yana nuna mana kyakkyawan ladabi wajen gabatar da tambaya, saboda sai da ya ce ya Rasulallah kafin ya tambayar. Sannan kuma ana akwai kwaɗaitarwa kan nuna tausayi a bisa wanda Allah ya jarabta da jarabawa, domin nuna tausayin da za ka yi alama ce ta cewa kai ma abin ya dame ka. Sannan ana tsoratar da mu akan kan mutum ya bari zuciyarsa ta bushe, ya zama idonsa ya goge, baya jin tausayi, baya nuna alama. Sannan kuma ya halatta a yi kukan da babu kururuwa, ba sauti a ciki, sai dai a ga hawaye yana zuba, idanu yana tsiyaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya wa sahabbansa yadda za su yi haƙuri wajen jure jarabawa idan ta zo. Anas ɗan Malik yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya wuce wata mata tana kuka akan kabarin ɗanta da ya rasu. Sai Annabi ya ce mata ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. To bata waiwayo ta ga wa yake magana ba, ita ce kai ka fita sha'anina, don kai ba ɗora maka musifa irin musifa ta ba. Bata san cewa Annabi ne alaihi salatu wassalam ba. Sai da ya wuce aka ce mata Annabi ne fa. Sai ta biyo shi gida, ta zo bata samu masu tsaron ƙofa a gidansa ba, sai ta shiga. Ta ce ya Rasulallah, ai wato ban gane ka ba, ban san kai ba ne ai. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce mata innama sabaru inda sadamatul ula. Shi haƙuri ana son ka nuna shi ne lokacin da aka yi karan farko. Musifar tana zuwa, ka jure, ka yi haƙuri, ka bawa Allah. Wadawa na ce muku idan musifa ta samu ɗan adam matakai biyar huɗu yake ɗauka. Matakin farko shine nuna fushi da nuna ɓacin rai da nuna damuwa mai tsanani Da kuma nuna ƙin yarda da hukuncin Allah. Wannan marhala ita ce kafirai da munafukai da masu raunin imani suke yi. Ga mutum jarabta ta same shi, duk ya ruɗe, duk ya rikirkice, gani yake kamar ƙarshe komai ma ya zo, kamar abin ba zai wuce ba, kamar ma ba za a koma yadda ake da ko a fi da yadda ake da ba. Mataki na biyu shine as-sabru. Shi as-sabru, kana jin ciwon abin, kana jin raɗaɗin abin, kana jin zaugin abin, kana jin damuwar, amma ka daure, ka cije, ka haɗe, ka dake. To wannan shine Allah ya ce wa bashir sabiri, ayi albishir ga masu haƙuri. Sannan na uku akwai arrida. Ita wannan kuma kafin jarabawar ta zo, ka gama lissafi cewa Allah ba zai ban mutum ya zauna a duniya haka kawai ba tare da yana gwada shi ba. Da haka lokacin da Allah ya kawo gwadawar, to kai dama a shirye kake, ka san za ta zo. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kuma alif lam mim hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Zaka jarabawa ta zo, sun yadda jaraba daga Allah ce, sun karɓi hukuncin Allah, sun yadda da hukuncin Allah, sun miƙawa Allah. Irin wannan jarabawar su ne waɗanda su kafin ta zo ma sun yadda da zuwanta. Da haka tana sauka a jikinsu suka rasa wani abu na kuɗi ko na lafiya ko na masoyi, dama sun ma saki jikinsu, ba raɗaɗin ma zai zo musu da sauƙi, ba ma sa jin raɗaɗi sosai yadda sauran mutane suke jin raɗaɗi. Saboda sun yi shirin karɓar wannan musifar, bata zo musu ba tare da sun shirya ba. Waɗannan su ne masu matakin rida, wanda sai manyan mutane sosai na Allah sosai, na kusa da Allah sosai, su ne suke iya kaiwa wannan mataki. Sai muƙamin shukur, shi wanda za a ɗora masa musifa ya ce Allah na gode. Da wannan kuma sai muƙarrabin, muƙarrabun su ne suke da wannan. Shi saboda ya san Allah baya yin abu sai da hikima. Tunda Allah ya ɗora masa musifa ya fassara ta da ɗayan biyu, in ma wani laifi yake da shi aka kawo musifan nan domin a goge masa wannan laifin, wa in ma daraja ce ba shi da ita aka kawo musifan nan in ya ci jaraba wannan a ɗaukaka shi daraja. Don haka idan Allah ya kawo musifa sai ya ce Allah na gode. Kaga ai mu ba mu kai wannan matsayin ba, a mu dai Asabar ɗin ma, mu ma iya juriyan, mu ma iya haƙurin. To shi yasa wannan mata lokacin da musifa ta same ta na rasa ɗa, an san dai uwa tsakaninta da ɗa, kuma a ce an rasa ɗan nan, dole a karan farkon nan za a gamu da jaraba. Shi yasa ta je kan kabarin ɗanta tana ta rusa kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, ya tashi fa ya je har makabartar, har inda take kan kabarin ɗan nata. Annabi ya tsaya ya ce mata ki yi haƙuri. Ita bata waiwayo ta ga ma wa ke ce mata ta yi haƙurin ba, dan a zatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai samu damar halartar jana'izar ɗanta har ma ya biyo makabarta har ma ya zo kan kabarin ɗan ba. To da haka shi yasa da ya wuce aka ce ke kin san waye ɗazu ya zo yake lallashinki akan kabarin ɗanki kina rusa kuka? Ta ce ban san waye ba. Aka ce Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi miki ta'aziyya, kuma kin ce biki waiwayo ba, kika ce ke a ƙyale ki. To shine ita kuma ta ga to lalle akwai buƙatar ta bi shi ta je ta ba da hanzari, ta ba da uzurin abin da yasa ta kasa haƙuri, da kuma da yasa bata waiwayo ba, da kuma maganar da ta faɗa na cewa ilaika anni. Shi da ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta shiga ta ba da uzuri cewa wallahi ga abin da ya faru, Ta san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. To shine ya ce mata innama sabaru inda sadamatul ula. Shine Malam Khattabi yana sharhi akan wannan guri ya ce shi haƙuri da ake nufi, wato inda shine haƙurin da ake yaban mutum a kansa, shine abin da ya maka afke ya faɗo maka wanda ba zato ba tsammani, to a lokacin ake son kai maza kai haƙurin. Ba sai abin tukunna ka ji ka gama lissafi ka ga kuma ba kai haƙurin ba dai abin ba zai dawo ba, ya riga ya tafi, sai kuma ka fara tunani yadda za ka yi haƙuri. Shi yasa yake cewa wannan hadisi yana koya mana fa'idar tawazu da kuma tausasa wa jahili mai wauta. Yanzu ka ce alaika anni, kana nufin baka san da dare ma. To wanda ya gawa babban mutum haka ai bai kyauta wa, balle kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda in kai haka da gangan zai iya kai ka gama barin musuluncin baki ɗaya. To amma saboda jahila ce wannan matar, bata kuma tsaya ta san ma da wa take magana ba, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata uzuri kuma ya ce mata as-sabru inda sadamatul ula. Sana a cikin wannan hadisi yana koya mana yi wa wanda musifa ta same shi rangwame da kuma karɓar uzurinsa. Ta yi abin kuma ta ba da uzuri kuma Annabi ya karɓi uzurinta. Sannan kuma wannan hadisi yana koya mana mahimmancin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna a kowane hali. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo har makabarta ya ce ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Maimakon ki zo kan kabarin ɗanki kina ta kuka, kukan ba dawo da shi zai ba, kuma yana saryan miki da lada. Sannan kuma wannan hadisi ya nuna mana zaka iya kai hanzarinka ga masu daraja idan ka munana musu ladabi. Su ko masu daraja dama ba su ma riƙe ka balle su ji wani abu a ransu. Sannan wannan hadisi yana nuna mana duk wanda yake alƙalanci ko yake ba da fatawa, to lallai ya aje wani mutum a ƙofar gidansa ko a ƙofar makarantarsa wanda an zo zai shigo da mutane. Kai me ya kawo ka? Fatawa ta kawo ni. To shi kenan, bari in malam ya fito za a gaya masa ka zo neman fatawa, in ya ba da lokaci sai ka dawo, ko kuma ka jira yanzu zai fito, ko kuma bari in gaya masa sai ka shigo. Dole ya zama akwai bawwab wanda aikinsa shine ya dinga shigo da mutane yana fitar da su. In ma kuma guri ne da yake da zaman lafiya ma za a iya barin ƙofa a buɗe kowa ma ya shigo ya fita. To amma yanzu wannan ba zai yi ba saboda yadda duniyar ta taɓarɓare, al'amari suka taɓarɓare. In an ce a aje alƙali ko a aje malami ko babban mutum ko gwamna ko sarki, kowa ya shigo, to ai wanda wuƙa zai shigo kuwa, da shi baya son mutanen kirki. Saboda haka wani kuma zai zo ya takura wani kuma ya abin da bai dace ba. Sannan a cikin wannan hadisi akwai koya mana wanda aka umarce shi da kyakkyawa ya kamata ya karɓi wannan, ko da bai san wanda ya umarce shi ba. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata ittaqillaha wasbiri, kamata ya kawai ta karɓa ba ma sai ta ga waye ba. Akwai kuma mutane da su ba sa karɓan wa'azi sai daga manyan mutane. In ƙarami ya musu wa'azi ce kai da Allah tafi da, amma in ji babban malami ne ya faɗa to ya fi yarda. Sannan samun karayar zuciya da samun raki a lokacin da musifa ta samu mutum al'amari ne da ya kamata a ba mutum haƙuri kuma a umarce shi ya ji tsoron Allah, kada ya je ya faɗi wasu maganganu da za su rushe ladansa, kama a fara yin gori da makamantansu. Sannan akwai kwaɗaitar da mu bisa jure ma jarabawa da kuma wato yaɗa wa'azi ga wanda aka masa ya karɓa. Wannan shine karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mutumin da Allah ya ɗora masa musifa da yadda za a yi mu'amala da shi cikin sauƙi ba tare da ɗaga hankali ba. Akwai Qurrata bin Iyas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zauna a majalisa, da yawa daga cikin sahabbansa sukan zo su zauna tare da shi. To sai zama akwai wani mutum yana da ɗa ɗan ƙarami, yana da ɗan ƙaramin ɗa, yakan zo da shi, sai ya aje shi a bayansa, wataran kuma ya aje shi a gabansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce, kana son ɗan nan naka kuwa? Sai ya ce, lalle ina son sa. Har sai ma ya ce, Allah ya soka kamar yadda nake son ɗan nan nawa.
Wato shi yana ga san da yake waɗannan nasa ya kamata a ce Allah ya so annabi irin wannan san. Wato san da yake wa ɗan nasa kenan so ne mai tsanani. Sai ɗan ya rasu. Saboda jin zafin yadda yake son ɗan nan da in zai zo makaranta ma da shi yake zuwa. Sai mutumin nan ya ƙi halarto wato makaranta saboda ɗansa da yake cikin baƙin ciki. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari ko kuma bai gan shi ba, tunda wanda aka saba ganinsa yau da gobe in ba a gan shi ba sai a bincika me ya faru. Suraka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, wai ina mutumin nan da yake zama a wannan gurin, me ya faru? Sai aka ce, ai ya Rasulullah, ɗan nan nasa ɗin nan da yake zuwa da shi makaranta yake sa shi a gaba, wanda haka taɓa tambayarsa, kana son ɗan nan naka ko? Yace Allah ya so ka kamar yadda nake son ɗana. Sai ya ce to yaron ne ya rasu. Shine baƙin ciki ya damu uban har ya daina zuwa makaranta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da shi ya tambaye shi game da ɗan nan nasa, sai ya ba shi labari, ai ɗana ya rasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa ta'aziyya. Sai ce ya kaiwa ne, me yafi soyuwa zuwa gare ka? Allah ta'ala ya raya ɗan nan naka ya girma har ka ci moriyarsa, kuma ba za ka zo ranar alƙiyama ka same shi, ko ka zo ranar alƙiyama ka same shi a ƙofa aljanna yana jiran ka ku shiga tare. Sai ya ce ya Rasulallah, ai kam yayi gaba, ɗana yayi gaba, in same shi a ƙofar aljanna ya buɗe mu shiga tare, shi na fi so. Sai Annabi ce to abin da zai faru kenan. Wannan ɗan naka da yake da tarbiyya kake ɗauko shi ka zo da shi gaban Annabi ka aje shi yana kallon Annabi yana jin magana Annabi. To wannan ɗan naka yayi gaba kuma zai jira ka a ƙofar aljanna. Sai ce ya Rasulallah, wai wannan abin shi wannan mutumin shi kaɗai ya shafa, ko mu ma da ‘ya'yanmu suka mutu suna ƙanana muka haƙura muka bawa Allah al'amari, mu ma za mu gamu da irin wannan falalar? Sai ce balli kullikum, dukan ku kuna da wannan falalar. Imam Nasa'i ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 2088. Imam Ahmad ya rawaito shi mai lamba ta 15168 a cikin Ahkamul Jana'iz, hadisi na shafi na 162. Haka na akwai hadisi na Abu Hurairah ta shi ma Allah ƙara masa yarda, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa na mumini ba shi da wani sakamako a guri na idan na ɗauke masa ɗansa ko matarsa ko babansa ko babarsa, wani dai abu da yake so, sannan ya maida al'amari gare ni, ba shi da wani sakamako sai aljanna. Bukhari ta hadisi mai lamba ta 6224. An ce safiyahu ana nufin ko dai ɗansa ko ɗan uwansa ko duk wanda mutum yake so aka ɗauki ransa. Ana akwai hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala bai yarda wa wani bawansa mumini ba idan ya tafiyar da masoyinsa a ban ƙasa, ya yi haƙuri ya nemi lada kuma ya abin da ya kamata da aka nema, to ba shi da wani sakamako sai aljanna. Ba shi da wani sakamako sai aljanna. Haka Mu'az ɗan Jabal, wannan hadisi shi ma Imam An-Nasa'i ya rawaito shi, wancan na farko kuma Imam Bukhari ya rawaito shi. Haka hadisin Mu'az ɗan Jabal daga Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, bari da uwa take yi na jariri ya zo babu rai ko ya zo da rai ya mutu daga baya, yakan jawo mahaifiyarsa da cibiyarsa har cikin aljanna. Shi yasa wacce duk ta yi ɓari ta kuma da al'amarinta ga Allah, wata ta haifa ya ɓare, ta samu ciki ya ɓare, ta samu ciki ya haife shi ya koma, a samu ciki ya ɓare, har sai kaga kawai idan ta har yayi wani alaman shatin yawan kuka. To wannan ki kwantar da hankalinki, duk waɗannan 'ya'yan da suke zuwa su tafi su zo su tafi zo su tafi, za su taru a ƙofar aljanna su jira ki. In ki mada al'amari ga Allah, baki sa fara camfe-camfe da zuwa gidan bokaye da.
Da neman asira asira ba. Allah ne ya baki, Allah ne ya karɓa. Kada wata su ce miki mayya ce take ɗaukar miki 'ya'ya, ko mayu ne suke miki kaza, ki zo ki shiga aƙidan mayu da aƙidar kaza kaza, ki cire al'amarin ki ga Allah. To wannan ko kin zubar ko 'ya'ya dubu kika haifa duk a banza, tunda baki mai da al'amari ga Allah ba. Shi yasa Malam Shuraihu yake cewa ni fa ina son wata musifa ma fa ta zo min, saboda sai in wa Allah godiya ta fuska guda huɗu. Na farko zan gode ma Allah da musifar ta zama bata fi wannan girma ba. Dai da kake ganin ta da girma, Allah zai iya turo ta tafi ta girma, dan kaga wani a cikin bayan Allah musifar da tafi taka girma ta same shi. Na ga wanda ba shi da kafa, ba shi da hannu, ko ba shi da arziki. Saboda haka ake ɗaukar sa kamar gunduwar kifi ana sawa a cikin wato buhu, a fito da iyamar da iyakansa, a goya shi a baya, ba abin da zai iya, ba abin da zai sai da wani a kusa, sai dai dinga murginawa yana gangarawa. To kaga wani musifar da kaga ta fi taka, ai sai ka gode wa Allah da Allah bai dora maka wacce tafi wannan girma ba. Shi saboda haka duk musifar da ta same ni sai in kaddara cewa da Allah ya ga dama zai iya turo wacce tafi wannan girma, don na ga an tura ma wani wacce tafi wannan girma ko ba yadda zai yi haƙura dole. Sannan sai mu Allah godiya da Allah ya azurta ni da yin haƙuri a kanta, don na ga da yawa wasu musifa tana samu su je su kashe kansu ma su kasa haƙuri. To ni na gode ma Allah ma da ya sa ni haƙuri da ita. Sannan sai in ƙara gode wa Allah godiya ta uku da ya bani daman yin istirja'i, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma ni'ima ce. Wa bashirus sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan sai in gode ma Allah da musifan nan bata zama a cikin addini na ba. Wala ce al musibatu na fi dinina. Domin a cikin addinin ka ne shine barin addinin zaka yi ko ka samu raunin addini. To idan musifa a gangar jiki ne ko dukiya ce ko a gida ne, da sauƙi da a ce imaninka aka ɗauki. Sannan kuma Annabi sallallahu ya gaya mana cewa musifar da take samu ba a banza take tafiya ba, da ita Allah yake yaye mana wasu bala'o'in da wasu musifin, sakamakon jaraba da Allah ya mana ne yake yaye mana waɗannan musifin. Daga Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda, hadisin Bukhari mai lamba ta 5640 da ruwayar Muslim mai lamba ta 2572, hadisin Nana Aisha ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata musifa da za ta shafi musulmi sai Allah ya kankare masa zunubi da ita, ko da ƙaya ce ko ya taka ta, ko ƙaya itaka, wannan tsinin da ƙaya za ta tsoke ka kaji fab, wato ka ji zafin sukan ƙaya, to wannan sukan ƙaya shi ma Allah sai ya kankare maka wani ƙaton zunubinka sakamakon ka taka ƙaya ko ka soke ko ka yi tuntuɓe ko ka bige ko ka ji rauni da sauransu. Haka da ga Ummul Ala'i Allah ya ƙara mata ciki cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya duba ni bani da lafiya, sai ce ya ke Ummul Ala'i, ki yi haƙuri, ki yi bishara, domin rashin lafiyar musulmi yana tafiyar masa da kurakuransa kamar yadda wuta take goge zinare da azurfa. In an sa su a wuta an goge su, zaka suna ƙyalli. In ka je wajen masu ƙira gwal da masu ƙira azurfa, zaka sun sa su a wuta sun goge su suna ƙyalli. To haka nan wato wannan musifa da ta same ka za ta goge ka, ka dawo baka da zunubi. Shine shi Imam Munziri ya ce in baka san wace ce Ummul Ala'i ba, ita amma ce ga Hakim bin Hizam, kuma tana cin waɗanda suka yi cappa a musulunci. Wani hadisi Abu Dawud ya rawaito shi mai lamba ta 2688. A cikin silsila shine mai lamba ta 714, silsila sahiha. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga waɗanda suke gamuwa da jarabawa ta musifa iri-iri mara daɗi cewa komai ƙanƙantar musifa in ta samu ga musulmi, to sai Allah ya ɗaukaka masa wata daraja ta musamman, ko ya kankare masa wani zunubi ta musamman, ko kuma ya bashi wani lada na musamman. Imam Bukhari to hadisi lamba ta 5642 da Muslim 2573. Daga Abi Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abin da ke shafin musulmi min nasabin, na wahala, wala wasabin, ko wani ciwo, ka gamu da wata wahala ko wani ciwo, wala hammin, ko ɓacin rai, wala huzunin, ko baƙin ciki, wala azan, ko wata cuta, wala gammin, ko wani damuwa, hatta shaukati shakuha, har ƙaya idan ka taka ta, illa kafarallahu biha min khatayahu, sai Allah ya kalli wani gangame man zunubinka, Allah ya kankare maka shi sakamakon wannan. Kaga wannan ai babban abu ne. Haka hadisi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na samu yana mashashara, yana zazzaɓi, sai na taba jikinsa da hannuna, sai na ce ya Rasulullah, kana yin zazzaɓi mai tsanani? Sai ce ƙwarai. Ya ce ai ni ina yin zazzaɓi ne irin ninkin zazzaɓin guda ɗayan ku sau biyu, wato ni zazzaɓi na ninkin naku sau biyu ne, saboda ashaddu nasu bala'an al'anbiya, wanda suka fi kowa gamaduwa da jaraba da kuma ɗauke jarabawa da haƙuri da jarabawar babu kamar annabawa. Sai na ce wato kana da lada kenan ninki biyu? Sai ya ce ƙwarai, haka al'amarin yake. Babu wata musifa za ta samu musulmi, ko da ƙaya ce ita kata da sama da ita ko ƙasa da ita, sai Allah ya kankare masa zunubinsa, kamar yadda bishiya idan an zo bazara ɗin nan take karkaɗa ganye, kaga ganye yana ta zubowa a ƙasa, to haka zunubin mutum zai dinga zuba daga jikinsa idan Allah ya jarabce shi ya mai da al'amari zuwa ga Allah. Sunan hadisin Bukhari mai lamba ta 5648, suna ta 5500 da 2571. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwanto da sahabbai idan jarabawa ta same su ta bala'i, kuma yana musu alƙawarin wanda ya gamu da irin wannan jarabawa da al'amari ga Allah, to ba shi da sakamako sai aljanna. Hadisin Jabir dan Abdullah cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce Ammar da shi da iyalansa, wato shi da iyayensa kenan, Yasir da kuma wato Sumayya, ana musu azaba saboda sun yi imani da Allah a lokacin da farko-farkon musulunci ne. Sai ce ku yi farin ciki, ku yi haƙuri ya ku iyalan Ammar da iyalan Yasir. Wani ya ce sabaran ala Yasir fa inna mau'idakumul jannatu. Sai ce ku yi haƙuri ya ku iyalan Yasir, makomaku gidan aljanna ne. Hakim ya rawaito wannan na 5666 a cikin fiqh sira. Akwai takhariji da aka yi mai lamba ta 103 akan hadisin da ingancinsa. Haka nan Ata'u bin Rabah yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ce min, bana nuna maka wata mata 'yar aljanna ba? Sai ce nuna min ita. Sai ce wannan matar ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce masa ina samun matsala ta farfadiya, kuma al'aurata tana bayyana idan na samu wannan matsala, ka roƙa min Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in kin ga dama ki yi haƙuri, aljanna ta tabbata a gare ki. Ki ga dama kuma roƙa miki Allah ya baki lafiya shikenan. Ta ce a zan yi haƙurin. Sannan ta ce ya Rasulullah, to abin da bana so ko da wannan larura ta same ni, kada jikina ya dinga bayyana, al'aurata tana bayyana, ka roƙa min Allah. Sai ya roƙa mata Allah. Daga nan ko bata ƙara yin farfaɗiyar ba har abada. Gashi ta ci moriya biyu kuma gashi tana jiran aljanna. Haka Annabi alaihi salatu wassalam idan ya ga musifa ta faɗa mutum, shi yasa ga a musulunci ba a samun intihari, ba a samun suicide, saboda yawan kwantarwa da mutane hankali da ake yi da yi musu bishara da cewa wannan abin da suka rasa za su samu wanda ya fi shi. Allah yana tare da wanda ya haƙuri, ma'as sabirina yuhibbu sabirina. To saboda haka sai mutum ya kwanta, inna ma yuwaffa sabiru ajrun bighairi hisab, sai mutum ya kwantar da hankalinsa. Yasa zaka ga a mujtama na musulmi ba a samun irin mutum ya haukace saboda damuwa, ko ya je ya faɗo ya mutu, ko ya je ya tari taragon jirgi, ko ya je ya faɗa kan titi, ko ya cire fanka ya rataye kansa, ko a bishiya ya rataye kansa, ko ya hau sama ya ce zai faɗo, ya hau sama ya faɗo. Daga baya ne ma da aka fara ɗaukan al'adun Turawa, sai ga mutum ya hau ƙarfe ko ba zai sauko ba sai wani ya zo. Nan Najeriya sai dai ka faɗo. Su ma can Turawa ɗin dan suna abubuwa ne ya kaji mutum wai ya hau sama wai ko a bashi kaza ko ya faɗo. Ni ban san ko ana ba su ba ko faɗowan suke yi. Daga nan ka ji labarin ya tsaya.
A Najeriya ne zaka ce wani zaka faɗo, in ka faɗo wa kanka ka cuta da iyalanka da 'yan uwanka. Saboda haka wannan abu hadisin Abi Sa'id Khudri yake cewa ta mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce, ya Rasulullah, maza sun kwashe hadisinka, duk sun ji maganganunka, mu muna gida ba ma jin maganganunka da za mu yi aiki da su, da yadda kake fassara Alƙur'ani a aikace, da yadda kake fassara Alƙur'ani da bakinka, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Abin da aka sauka sai an yi bayani, in ba bayani ya za a fahimta? Akwai albayanu bil qawli, akwai albayanu bil fi'li, akwai albayanu bit taqriri, akwai albayanu bil ishara, akwai albayanu bil khatti, akwai kuma albayanu bi ghairi zalika. Annabi sallallahu yana bayani ta hanyoyin duk da zai fahimtar da mutane musulunci. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. To haka litubayyana sai yayi bayani, bayanin kuma shine hadisi, bayanin Qur'ani ne. Shine Nana Aisha take cewa kana khuluquhul Qur'an, aiki da Qur'ani shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai yi aiki da komai ba sai da Alqur'ani. Alqur'ani shi yake cewa ayi kaza, manzon Allah sai fassara ga yadda za a yi. To shine mata, wannan mata to su ce, ya Rasulullah, maza sun kwashe hadisinka, su suke jin magana ka, suke ganin aikinka, mu muna gida. Da haka ka sanya mana wata rana da za mu dinga zuwa muna koyon ilimi daga abin da Allah ya sanar da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku taru a rana kaza, ya ba su wata rana a guri kaza. Sai suka taru, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ilmantar da su daga abin da Allah ya ilmantar da shi na Alƙur'ani. Sannan ya ce babu wata mata daga cikinku da ainihin ‘ya'yanta ma za su mutu guda uku sai sun zame mata tsari daga wuta. Duk wacce ‘ya'yanta ƙanana guda uku suka rasu, to in ta yi haƙuri ta mai da al'amari ga Allah, to waɗannan ‘ya'ya guda uku za su zame mata tsari daga wuta. Sai wata mata ce, ya Rasulallah, masu bibi fa da suka rasu wanda bai kai uku ba, dole sai uku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu bibiyin ma su ma za su iya wucewa sakamakon ‘ya'yanta biyu sun rasu. A wata ruwaya ma har mai ɗayan ma ita ma an shigo da ita. Bukhari ya rawaito wannan mai lamba ta 102, Muslim mai lamba ta 2634. Wannan hadisi da wannan mata ta zo ta faɗa. Haka na Abi Hasa yake cewa na ce Abu Huraira, to ni ‘ya'yana biyu sun rasu. Kaga kenan ni baka gaya min wani hadisi da zai kwanta min da rai ba, don ka ce a me ake ciki. Sai ce to bari in gaya maka abin da zai kwantar maka da rai kai da ‘ya'yanka biyu suka rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato ‘ya'yanku ƙanana da suke rasuwa su ne matsatsakun gidan aljanna, su ne da'amis, su ne matsatsakun gidan aljanna. An san dai matsatsaku gashi nan shine wanda yake kama jikin mutum yana shan jini. Lokacin da da irin kududdufa nan an shiga sai kaga duk gata ta maƙalƙale maka a jiki. To za su zo su maƙalƙale iyayensu kamar yadda matsatsaku take maƙalƙale kafan mutum. Mutum zai gamu da babansa ko iyayensa sai ya riƙo da tufansa ko ya riƙo da hannunsa. Ce kamar yadda na riƙe gefen rigar nan taka. Ba zai tike da shi ko ina ba sai gidan aljanna. Muslim ya rawaito shi ta 2635. Haka hadisi Abu Sa'id Abu Musa al-Ash'ari yake cewa manzo Allah sai yake na cewa idan iza mata waladul abdi, idan dan bawa ya rasu, qala Allahu li malaikati qabattum walada abdi, to ku mala'iku kun je kun ɗauko ran ɗan bawa na. Fa yaqulun na'am, su ce ya Allah kai kace a ɗauko. Fa yaqulu qabattum samarata fuadihi, abin da kuka ɗauko fa wani ɗan itace ne mai tsada a zuciyarsa, wani abu ne da yake ganinsa da ƙima. Sai ce haka ne ya Allah. Sai ce to ma za ƙala abdi, da Allah i jarabci bawa na ya rasa ɗansa me ya ce? Sai ce hamidaka wastarja'a, ya ce alhamdulillah, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ubnu li abdi baitan fil jannati, ku gina wa bawa na ƙaton gida aljanna, sammuhu baital hamd, Kuma ku sa wa gidan suna gidan yabo. Tirmidhi ya rawaito wannan mai lamba ta 1021, yana na cikin Sahihul Jami mai lamba ta 795. Kun ga wannan hadisi shi ma jan hankali ne ga waɗanda Allah ya jarabce su da irin wannan ɓangaren rasuwa da kuma asara da ake yi ta rayuka na makusantanka, sawa'un ‘ya'yanka ne, matanka ne, iyayenka ne, masoyanka ne, abokanka ne, na kusa da kai ne, abokan hulɗa ne. Irin dai mutuwar nan da aka ta girgiza mutum. Nan mutuwar da ta girgiza ka ba dole ta girgiza wani ba, ta girgiza wani ba dole ta girgiza, ya dangana ga irin sabo da kusanci. Ita wata za ga an yi mutuwa a nesa bata dame ka ba, amma ga wasu na ta kuka saboda wanda ya rasun sun saba da shi. Kai kuma ga wata mutuwa ta same ka, kai kaɗai kake ta kuka, wasu ba abin da ya shafe su. To wannan shine rabi na wannan program, da fatan waɗanda suke bibiye da mu suna kallon inda muke ciki. Insha Allahu za mu ba da dama ga waɗanda suke kan layi su bugo. Yau muna tattauna ne akan juriya, isbir li kulli musibatin wa tajalladi wa alam bi anna mar'a ghairu mukhalladi. Wa zakarta musibatan taslu biha fazkur masabaka bin nabiyyi Muhammad. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, muna maka fatan alkhairi.
To na gode sosai. Wane ne daga ina?
Sunana Muhammadu Mahe daga jihar Bauchi.
To Muhammadu Mahe, kana lafiya?
Lafiya kalau wallahi malam.
Alhamdulillah, ya fama?
Wallahi ya godiya malam.
To masha Allah.
To alhamdulillah malam, mun ji karatu, Allah kuma ya saka da alkhairi.
To amin, amin.
Tambaya ka guda biyu zuwa biyu.
To bismillah.
Akwai wanda ƴaƴansu sukan mutu ba tare da kamar a ce sun yi haƙuri ba, shine ma'ana idan ta haifi ɗan ko ba ta hanyar halal ba sai ta jefar da shi. To shi malam, ya ne hukuncinsa?
To na ɗaya kenan, sai me?
Yawa, sannan na biyu, magana wajen ɗan saka yake da suna wani wanda zai ɗan tsaya wa malamai ko na abu. Gaskiya to akwai wani malamin mu kwanan nan ya ɗan yi shara, kuma mabucin sunna ne wallahi, har alƙali ne da shi kawai in short. To ya ɗan yayi sharan kuma yana dawowa wanda aka musu sharan wasu ba su ji daɗi ba, kawai suka masa duka, haƙi ya je jinya dai sosai, amma dai ya
Suka wa alƙalin duka?
To ka gani duk irin wannan gaskiya shine ɗan ƙarin bayanin da ya kamata al'umma.
A to amma me yasa za su wa alƙali duka? Shi alƙali ba su ji daɗin shari'a ba kenan.
Amma a ƙauye ne haka.
Ok, a ƙauye ne. To shi alƙalin ya aka yi aka haɗu da shi aka yi masa duka?
To a ya fito daga ƙauyen ne zai taho gida nan Bauchi.
Ba shi da mota da ɗan sanda mai kare shi?
Ba da mota gaskiya abin
Ai sa ake cewa alƙali ya maka shari'a ku shiga mota haya tare. Idan alƙali ya maka shari'a kuma kuka shigo mota haya tare, kaga ai akwai matsala. Kamata ya ce gwamnati ta ƙara bawa alƙalai security, ta ƙara bawa alƙalai abin hawa mai kyau wanda za su dinga zuwa wajen shari'a. Sannan su kuma alƙalai, in ka yi adalci ko da wani bai ji daɗi ba, kai dai kai ƙoƙari kai adalci tsakaninka da Allah, ka tabbatar shari'an nan da kai ka yi ta gaskiya. Turaka Muhammadu Mahiya na magana kan abubuwa guda biyu. Na farko, waɗanda suke haihuwar ɗa ta hanyar shege su wurgar da shi. To su kuma yaya al'amarin yake? Kuma an tare ni shegen za ta samu lada? Ai shi mutum ba a kashe shi dan an haife shi ta mummuna hanya. Da za a yi da mun gani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi. Matar da ta zo ta ce, ya Rasulullah, na yi ciki, ya ce ki je ki haihu. Ta haihu, ya ce ki je ki shayar. Ta shayar, ya ce ki nemo mai riƙe shi. Kaga da ai sai a ce to a haɗa ta da ɗan a kashe mana. Kaga ma kaga ɗan bai da laifi. Ba shi ya zina ba, ba shi ya ce ai zina ba, bai goyi bayan zina ba, bai ɗauki alhakin yin zinar da aka yi kafin a haife shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa shi a cikin hukuncin ba, sai aka wa uwarsa hukunci, shi kuma aka nemi wani sahabi ya riƙe shi. Ashe kaga tun a zamanin sahabbai ana samun irin ƴaƴa wanda suka fito ta wannan hanya, kuma Annabi yana umarni da a riƙe su. Na'am. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne?
Malam, barka da yamma.
Lafiya lau, wane ne?
An wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Aliyu Adamu Ibrahim.
Aliyu
Adamu Ibrahim.
Adamu Ibrahim daga ina?
Ungogo Local Government.
Ungogo Kano kenan ko?
Eh.
Wace unguwa?
Ɗan Tamashe?
Eh, Rimin Keɓe ba.
To, Rimin Keɓe. Eh, to me ya faru, Muhammadu Aliyu Adamu Ibrahim?
Malam, muna ma fatan alheri sosai da sosai, malam.
To mun gode, Aliyu Adamu Ibrahim Ungogo Ɗan Tamashe. Kana da tambaya ne ko ƙarin bayani?
A kawai fatan alheri, malam.
Fatan alheri ne kai mana, to ma muna maka fatan alheri, Malam Aliyu Adamu Ibrahim. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. To Malam Ali Adamu Ibrahim daga Ungogo Ɗan Tamashi can Rimin Keɓe ya bugo ne kawai ya mana fatan alheri, mu ma muna masa fatan alheri da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya sa mu dace. To kun ga wato abin da yake faruwa kenan, dole sai an kai zuciya nesa, sai kuma an karɓi hukuncin Allah, sai an yarda da Allah ne mai yi, kuma in yayi a haƙuri a karɓa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Madalla malam, ne ma fatan alkhairi.
To na gode sosai. Wane ne?
Usaini Jibrin da kanar Rimin Keɓe zangon Mulki.
Ok, Usaini wa?
Usaini Jibrin.
Usaini Jibrin ko? Daga zangon Marikita ko?
Haka.
Eh. Rimin Keɓe kenan ko? Ita ma Ungwaggo ce?
Eh, Ungwaggo.
Ok, to kana da tambaya ko kai ma fatan alheri ne kawai?
A'a malam, kawai fatan alkhairi ne ma.
To mun gode, Malam Usaini Jibrin. Allah saka alheri. Malam Usaini Jibrin shi ma daga zangon Marikita Rimin Keɓe, Ungwaggo Local Government Kano, shi ma ya bugo yana mana fatan alheri, shi ma muna masa fatan alheri. To kun ga abin da muke tattauna dai a wannan babi shine wato mutanen da Allah ya jarabce su da jarabawa ta yau da gobe, baƙin ciki, farin ciki, kuka, dariya, samu, rashi, ciniki da rashin ciniki, gobara, asara, hatsari, tuntuɓe, bugewa, karcewa, karyewa, targaɗe, duk waɗannan abubuwan da suke faruwa na yau da gobe ɗin nan ba sa tafiya a banza a gurin Allah. Akwai hikimar da Allah ya tanada yadda zai kankare wa muminai da waɗanda suka yi imani da Allah, suka mai da al'amuransu ga Allah, Allah zai mayar musu da alheri kuma zai sa wannan abu ya zame musu kafara. Saboda haka ba neman musifa muke yi ba, amma in ta zo mana sai mu karɓe ta hannu biyu mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna.